Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Kalanzir ɗan drama na jihar Sokoto. Ina kira da babban murya. Ina mutanen gabas, yamma, kudu, arewa. Ku garzayo ku kalli Alu TV International, wacce ta zagaye Afirka gabaki ɗaya da ƙasashen Turawa da kuma ƙasashen Larabawa. Ina al'ummar duniya, ku garzayo ku zauna ku buɗe akwatin TV ku ku kalli Alu TV International domin samun ingantattun labarai tare da ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa cikin sanyi da lumana. Ku dai ku buɗe akwatin TV ku kalli Alu TV International, sun zarce wurin ba ku hoto mai kyau da kuma tsari na gari.
Alu TV Nigeria says that soon the staff of the organization will be sent to the TV college in Jos for training in the journalism profession. Nutrition officers working in the health centers across the state urged not to divert the RUTF supplied for malnourished children. Sokoto Education Development Trust Fund commits to sustain effective programs aimed at empowering women to become self-reliant. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Monday, 29 September 2025, equivalent to the 7th of Rabiul Thani 1447 after Hijrah. I am Saidia Muhammad with the news. Alu TV Nigeria has announced plans to send its staff to the TV College in Jos for training, aiming to enhance their technical skills and knowledge in television production and journalism. General Manager of the station, Alhaji Bashir Abubakar, made this known during a one-day in-house training on news presentation and news reporting organized by the station. Amin Al-Husseini Amanawa has more on the story.
The initiative, according to the General Manager Bashar Abubakar, will equip staff with the latest industry trends and best practices, ultimately improving the quality of programming and content delivery.
It is still on the pipeline, and very soon we'll start sending, as I said, some of the personnel or staff to go to TV College Jos to be trained more about television broadcasting, especially be it programming or news or marketing, so that they will go along the line with other sister organizations towards attaining the set objectives.
Bashar Abubakar explained that by investing in staff training, Alu TV Nigeria can improve the quality of their content, enhance staff performance, and stay competitive in their media industry. Delivering a lecture on television and reporting and news presentation, former General Manager of NTA Birnin Kebbi, Abubakar Faru, emphasized the need for accuracy, objectivity, and clarity in news reporting, as well as the importance of punctuation and teamwork in the media industry.
This lecture will be of beneficial to all of you, and I hope he will continue to invite experts more than myself to deliver lecture of this kind. Please do your best.
According to Faru, news is a fruitful and timely report of recent events, ideas, or opinions that are interest and importance to the public. Some staff members appreciated the opportunity to learn from the industry experts and gain hands-on experience.
I'm overwhelmed. Honestly, I've learned many things of which I didn't even expect.
We understood, we came to know that journalism is a wide topic as delivered by the veteran journalists.
The one-day in-house training provided valuable insight for aspiring journalists and media professionals, emphasizing the importance of professionalism, ethics and teamwork in the media industry. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Nutritional officers and other relevant stakeholders working in health and nutrition centers across Sokoto State have been warned not to divert the RUTF supplied to the centers for malnourished children. This warning was issued by the Executive Secretary of the Primary Health Care Development Agency, Dr. Larry Tambuwal, during a workshop organized by Helen Keller International. Our reporter Ibrahim Ahmad Aikan Allah has the rest of the story.
While declaring open the state-level training on multiple micronutrient supplementation (MMS) in Sokoto State for health and nutritional workers, the Director of Nutrition at the Federal Ministry of Health and Social Welfare, Mrs. Ladidi Bako, represented by the Head of Nutrition, Mrs. Beatrice Ali, emphasized the importance of MMS to pregnant women. She assured participants that the administration of MMS follows the World Health Organization's global standard guidelines. The program manager of Helen Keller International, Mr. Michael Daniel, explained that the training is aimed at equipping personnel with the essential knowledge required to step down the training in their respective local government areas. He commended the Sokoto State government for its continued support of the organization's activities.
Today we are here, we are conducting the training of trainers, state level training of trainer for nutrition actors. Presently, we have the nutrition focal persons from the local government and the reproductive health coordinator from the local government across the 23 local government of Sokoto State. And the essence of the training is to build their capacity so that they can go back to the communities and actually step down the training to the frontline health workers. Multiple micronutrient supplement, which is called MMS, is one aspect that the Nigerian government is going to ensure that pregnant women can have good birth outcome in terms of reducing anemia as well as reducing underweight children. So for those that are currently undergoing the training, the call is for them to ensure that they participate actively and are able to be champion of MMS advocacy within their respective local governments.
In his goodwill message, the Director General of NGOs and Donor Agency in Sokoto State, Shehu Muhammad Goronyo, stated that Helen Keller's contribution to transforming communities in Sokoto State remain unmatched. He urged the organization to sustain its good work. During the training, practical sessions were conducted to demonstrate proper handling of pregnant women in the administration of MMS, as well as counseling on dietary practices and other relevant issues. Participants were drawn from the implementation LGAs managed by the organization. They were grouped for exercises, after which group representatives made presentations. Shortly after the training, Dr. Larry Tambuwal, the Executive Secretary of the Primary Healthcare Development Agency, expressed satisfaction with the outcome of the program. Participants were encouraged to advise pregnant women to consume seasonal local foods which are more affordable and accessible within their communities. Ibrahim Ahmad, Aikin Allah, Alu TV News.
Sokoto Education Development Trust Fund says it would sustain the introduction of programs aimed at making women folk self-reliant. Chairman of the General Multipurpose Committee of the fund, Professor Sambo Wali Junaidu, made the remark during the opening ceremony of a two-day skills acquisition training for 100 students of 10 female Modibbos of Quranic schools under the Arabic and Islamic Education Board. It was held at the premises of the fund along Summer Road, Sokoto. Amin Al-Husseini Amanawa once again reports.
The chairman, General Multipurpose Committee of the Fund, Professor Sambo Wali Junaidu, said at the end of the training, the participants will be presented with startup packs to commence their small business for self-dependence. To this end, the chairman of the committee charged them to pay attention to what they will be taught for actualization of the set goal in the direction.
It's a very important, very significant step forward for women to develop and be self-reliant, so that when they have their husbands, they can assist their husbands In taking care of the family.
In his remarks, special guest of honor that declared the training open, Executive Secretary, Arabic and Islamic Education Board, Ahmad Baba Altine, said the participants were drawn from Wamakko, Yabo, Kware, Sokoto South and North local government. Ahmad Baba Altine, who was represented by the Director, Community Services of the board, Hajiya Jummai Abdullahi, called on them to feel free ask questions on what they don't understand during the training. In a vote of thanks on behalf of the beneficiaries, Malama Sadiya Yusuf thanked the fund for providing the motive to benefit with the gesture. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Don't forget you're watching Alu TV News transmitting from Sokoto State, the seat of the Caliphate. You can watch us on our social media handles on YouTube, Alu TV, while on our Facebook page you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on Play Store by searching Alu TV to watch us live while the program is running. The news will now continue. The Association of Sokoto North Indigent Students, ASONIS, has successfully completed its 3-day community awareness campaign led by the group's president, Comrade Muhammad Nura Garba, alongside other members of the organization. The communities have expressed immense appreciation for the effort made by ASONIS to support and assist their local areas. Umm Kulthum Ilyasu has the rest of the story.
The outreach initiatives undertaken by the Asonis Group to combat the malaria epidemic currently affecting the region have been positively received by local residents.
We really appreciate this youth for the developments they bring in our school. And we are praying for them to continue doing this within the community.
Mosquito spraying campaign were carried out in various neighborhoods, including Sokoto Cinema, Kofar Marke, Helele, Gandu, Gidan Igwe and other areas across Sokoto State. Members of the Asonis have voiced their satisfaction with the program, emphasizing its significance to both the community and the state. They urged the government and community leaders to collaborate in the fight against the malaria epidemic.
So my advice to my colleagues, my fellow students and youth is to come and join us in these occasions, because we know the effect of this malaria issue that we are facing in our community.
Ummu Kaltum Ilyasu, Alu TV News.
Shagari Local Government Council has pledged to deploy personnel to monitor the daily transportation of passengers using motorized boats in the area. This was disclosed by the chairman of the council, Barrister Maidawa Kajiji, of the facility at Mashayar Lambara village. Jamilu Musa Maishanu has the rest of the story.
As part of the state government commitment to supporting riverine communities in the state, 20 motorized boats with life jackets were procured and distributed to 10 local government area of Sokoto State. At the flag-off ceremony, Barrister Kajiji was joined by the Special Advisor on Livestock Development Agency, Dandi Ango Shagari, and other local government officials. The chairman explained that the boat will operate from Mashayar Kura, Linked, Lambara, Illela Dabori, and neighboring communities within Shagari local government area. He revealed that Shagari local government received two brand new motorized boats from the Sokoto State government, stressing that the facilities will not only reduce accidents but also enhance the economic well-being of the people. Barrister Kajiji urged divers and passengers to make proper use of the boat and to wear life jackets at all times for their safety.
We hope there's every possibility that no one will get drowned so long as he's using this life jacket. So I'm calling on you to please adhere to the use of these facilities and the rules and regulations governing the operation of this motorized boat. So we thank Almighty Allah for giving us this opportunity to be here with you and hope that more and more of these facilities will be provided in future by the state governor.
In their goodwill message, the representative of Sarkin Marafan Shagari, Abdullahi Sanna Kajiji, APC chairman of the area, Abubakar Umar Sardaunan Shagari, and leaders of benefiting communities expressed gratitude to the government and prayed for Allah's blessing upon the governor for the gesture. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
And now to end the news, a recap of the main point. We reported to you that the Alu TV Nigeria said soon the staff of the organization will be sent to the TV college in Jos for training in the journalism profession. We also brought you that the nutrition officers working in the health centers across the state have been urged not to divert the RUTF supplied for malnourished children. And lastly, we brought to you that the Sokoto Education Development Trust Fund has committed to sustain effective programs aimed at empowering women to become self-reliant. That ends the news. On behalf of the news editor, Bashir Abubakar, and our production team, I'm Saidia Muhammad saying good night, and do not forget to stay tuned for our Sebastian coming shortly.
These are exciting times for broadcasting in Africa. The National Broadcasting Commission is set to host the 14th Biennial Conference and Exhibition of African Broadcasters, AfriCast 2025, in Lagos, Nigeria. Participants will experience a week of world-class expositions showcasing the very best in creativity, innovation, and cutting-edge broadcasting technological advancement and trends in the global broadcast media ecosystem. Theme: Navigating the Digital Surge, Building a Resilient Africa Media Ecosystem for the Future. Date: Monday, October 20th to Friday, October 24th, 2025. Venue: Balmoral Convention Center, Sheraton, Ikeja, Lagos, Nigeria. Time: 9 a.m. to 5 p.m. daily. Visit www.africastexpo.com or email info@nbc.gov.ng. NBC, your right to quality broadcasting. Announced.
Na fasa ban kuɗi na.
Kai, ga ticket wanda ka yanka.
Ticket ni ba akwai kuɗi.
Kai, mala, kada ka mai shi ni wawa.
Ne ya? Na rantse da Allah.
Ku tsaya, ku tsaya. Baba Emeka ɗan Union. Shi mi ka
Kai, wani hakuri, wanga ya kai ni kulu wallahi. Ya ɓata mini zuciya. Wanga wanda ya yanka ticket na bashi. Wai bai so.
Dokta, mi ka faruwa?
Ticket ni biya na Onitsha. Sai ni ji wani gagarumin sako. Ma'aikatar watsa labarai ta jihar Sokoto tana kira da gargaɗi mai girma ga duk ilahirin ɗan jihar Sokoto 23 local government wanda ya isa jefa ƙuri'a, da wanda ya taɓa yi ta ɓace, da wanda bai taɓa yi ba gaba ɗaya, da wanda shekaru ne ba su kai ba yanzu na son haka. To ya ruga ofis ɗin INEC wanda ke local government ɗitai don samun rajista, ya yi zaɓe, ya biya bashi. Yanzu ni Dr. Kalanzir, irin gudunmuwa da Dr. Ahmad Aliyu, gwamna mai capacity, ya baza muna a jihar Sokoto. Ta ya za in wuce da bashi mai nauyi haka?
Baka biya ba.
Ga ɗiyata bara can ba ta yi ba, yanzu kuma ta isa. Matata ta ɓace.
Wai, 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 babban magana. Ai, bashin Ahmadu dole na a biya shi garin ga, saboda duk abin da aka yi yayi muna.
Ko ni na tabbatar da gwamna Sokoto ya yi aiki, saboda da mu ya fara. Kafin shi fara aiki wani wuri, Sahara ya fara aiki.
Ha?
Wallahi. Sannan wani wuri ne ana yanka kuri'a wanda ana jefa?
Ofis ɗin INEC wanda ke local government ɗin da duk yake.
To, ina da ɗa wanda ya girma yanzu shekara 18, 19. Yanzu ni ma ina so in kai shi wurin wanda ana yanka. Zan yi kokari in tabbatar da ɗana ya jefa kuri'a, ya biya gwamnan Sokoto bashi.
Hukumar INEC tana yin wannan rijista kwana 5 a sati, ranar Litinin har ranar Juma'a, daga ƙarfe 8 na safe har ƙarfe
Gidan talabijin na Alu TV Nigeria ya ce ba da jimawa ba zai tura ma'aikatansa kwalejin horar da sha'anin aikin yaɗa labarai ta talabijin da ke Jos. An buƙaci jami'an kula da abinci mai gina jiki a jihar nan ta Sokoto da cewa su kaucewa karkatar da abincin da aka samar domin kawar da matsalar tamowa a jihar nan. Gidauniyar Raya Ilimi ta Sokoto ta bayyana cewa za ta ci gaba da ƙoƙari na ganin ta fito da shirarren da ke da manufar ƙarfafa mata domin kasancewa masu dogaro da kansu a cikin al'umma. Masu kallo, lale marhaban da kasancewa da ku a labarun Alu TV. Yau dai muna Litinin 29 ga watan Satumbar 2025, daidai da 7 ga watan Rabiu Sani na shekarar Musulunci ta 1447 bayan jirgin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. Gidan talabijin na Alu TV Najeriya ya sanar da shirin sa na tura ma'aikatansa a kwalejin horar da ma'aikatan jarida, musamman ɓangaren talabijin da ke Jos, domin samun ƙwarewa ta gudanar da ayyuka, musamman a aikin jarida. Shugaban gidan rediyon, wato gidan talabijin din na Alu TV, Alhaji Bashir Abubakar, shine da ya sanar da hakan lokacin bikin, wato taron horaswa na cikin gida da aka yi wa wato ma'aikatan gidan, musamman abin da ya shafi yadda ake gabatar da labarai da kuma rahoto na talabijin. Ga cigaban rahoton. Samar da horon, a cewar shugaban gidan talabijin din na Alu TV, Alhaji Bashir Abubakar, zai taimaka wa ma'aikatan gidan na ganin cewa sun samu kwarewa wajen gabatar da shirye-shirye da sauran abubuwan da ake buƙata masu inganci.
Kila za su fara tsaya wanda suka je suka dawo, ya danganta daga available resources da muke da shi, mu tura su su je domin su karo ilimi na sanin da Allah ɗaukar labaru, haɗa labaru, ko kuma shirya shirarwa ko gabatar da shirarwa, ko kuma sanin dabaru na kasuwanci, domin wa'yan ga su ne kusa a ce cibiyoyi na ta yadda a gidajen jarida, labaru, shirye-shirye da kuma talla. Tallace-tallace din su ne za su kawo kuɗaɗen da za a yi samu domin ta da gidan.
Bashir Abubakar ya bayyana cewa ta hanyar horas da ma'aikatan na Alu TV zai taimaka musamman na inganta kwazon aikin ma'aikatan da ma ba kafar damar kasancewa wadda za a fafata da ita a ɓangaren yada labarai. Da yake gabatar da makala dangane da gabatar da labarai da kuma ɗaukar rahoto, tsohon shugaban gidan talabijin na NTA Birnin Kebbi, Abubakar Faru, ya bayyana muhimmancin da ke akwai na yin gaskiya da kaucewa sanya ra'ayi tare da yin aiki ka'in da na'in, musamman yin aiki tare da abokan aiki a kafafen yada labarai domin kwalliya ta kai ga biyan kuɗin sabulu.
Muna fatan wannan makalar za ta yi amfani gare ku da kuma waɗanda za ku nuna macewa a hakika cewa muna nan muna koyon aiki kuma za mu ci gaba da shi. Ina ba ku shawarar da Allah ku da aikin ku da mutunta shi da kuma ladabi ga hukumar da ke gudanar da wannan gidan.
A cewar Faru, labarai sun kasance lamari na gaskiya da ake buƙatar su a cikin lokaci tare da ganin an sanarwa da al'umma. Wasu daga cikin ma'aikatan da suka samu horon sun bayyana jin daɗin su bisa damar da aka samu na ƙarin samun ƙwarewa akan ayyukan nasu.
Fahimci cewa a tsakanin kyamaraman mai ɗauka hoto kuma da tsakanin reporter akwai jituwa da ya kamata a samu mai mahimmanci.
Sosai na ƙaru da abubuwa da yawa wanda duk da ina cikin gidan, zan ce gidan TV, so amma wannan an mana shi practically ne, a bayyane aka mana shi.
Taron dai na kwana ɗaya na da manufa ne na ƙarfafawa ma'aikatan gidan talabijin, musamman na samun ƙwarewa ta gudanar da aiki a aikace, da ma ba su damar gudanar da aiki bisa ƙa'ida da kuma yin aiki tare. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV. An buƙaci jami'an kula da wato abinci mai gina jiki na ƙananan hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki Da cewa su gujewa karkatar da wato abincin da aka samar mai gina jiki ga cibiyoyin kula da abinci mai gina jiki da ke jihar nan domin amfanin yara masu tamowa. Wannan gargaɗin da ya fito a bakin sakataren zartaswar hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar, Dr. Lare Aliyu Tambuwal, a lokacin wani taro na wuni ɗai wanda gidauniyar Helen Keller International ta gudanar a hotel wato a nan Sokoto. Ibrahim Ahmad Aiki Allah na da ci gaban rahoton.
Yayin da take kaddamar da taron horaswar na ma'aikatan lafiya da na abinci a matakin jiha kan sinadarin MMS a jihar Sokoto, daraktan sashen abinci mai gina jiki ta ma'aikatar lafiya da walwalar jama'a ta tarayya, Mrs. Ladidi Bako, wacce shugabar sashen abinci mai gina jiki Mrs. Beatrice Ali ta wakilta, ta jaddada muhimmancin MMS ga mata masu juna biyu, ta kuma tabbatar wa mahalarta horon cewa aiwatar da MMS na tare da bin ƙa'idojin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta shimfiɗa. A nashi ɓangaren, shugaban shirye-shirye na Helen Keller International, Mr. Michael Daniel, ya bayyana cewa horon yana da nufin baiwa ma'aikatan ilimin da ya dace domin su horar da ma'aikatan da ke yankunansu a ƙananan hukumominsu. Ya yaba da gudunmawar gwamnatin jihar Sokoto bisa goyon bayan da take baiwa ayyukan wannan ƙungiya. A sakonsa na fatan alheri, Darakta Janar na hukumar da ke kula da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba a jihar Sokoto, Shehu Muhammad Goronyo, ya bayyana cewa gudunmawar Helen Keller wajen canza rayuwar al'umma a jihar ba ta da tamka. Ya roƙi ƙungiyar da ta ci gaba da kyakkyawan aikin da take yi. A lokacin horon, an gudanar da darussa daban-daban domin nuna yadda za a kula da mata masu juna biyu wajen ba su sinadarin MMS, tare da shawarwari kan cin abinci mai gina jiki da sauran batutuwa masu alaƙa da haka. Mahalarta taron sun fito daga ƙananan hukumomin da ƙungiyar ke aiwatar da shirye-shiryenta, inda aka raba su gungu-gungu domin tattaunawa, sannan wakilan ƙungiyoyin suka gabatar da sakamakon abin da suka samu. Bayan kammala horon, sakatariyar zartarwa ta hukumar kiwon lafiya matakin farko, Dr. Lare Tambuwal, ta bayyana jin daɗinta game da shirin.
Wannan aiki da ake yau babban aiki ne, saboda babu wanda adda sani 100% sai Allah. Saboda haka cikin aikinka, in wani ya zo sa maka hannu ya koyar da kai yadda ya kamata ka yi shi daidai, za ka diba ka gani in akwai inda kake kuskure cikin aikin nan, za ka gyara. In akwai wani sabon ilimi, za ka ɗauka, sannan za ka tahi ƙasa can ka koyar da kuma wasu wanda suke ƙarƙashin ka. Saboda haka wannan al'amari babba ne, kuma muna godiya ga ƙungiyar Helen Keller na taimakon da take kawo ma jihar Sokoto na hanyar gehen abin da muke ce ma nutrition.
An kuma shawarci mahalarta taron da su riƙa ba da shawara ga mata masu juna biyu kan cin abincin gida wanda yake gina jiki, wanda ya fi sauƙin samu kuma ya fi arha a cikin al'ummominsu. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
A nan kuma gidauniyar Raya Ilimi ta Sokoto ce ta bayyana cewa za ta ci gaba da ƙoƙari musamman na fitowa da shirarwan da ke da manufar ƙarfafa da mata domin kasancewa masu dogaro da kansu. Shugaban kwamitin amintattu na gidauniyar Kano, Wazirin Sokoto, Farfesa Sambo Wali Junaidu, shi ne ya sanar da haka a lokacin buɗe taron horaswa na kwana 2 ga kimanin mata 100 da ke ƙarƙashin kulawar Modibbo na Modibbo a makarantun nan da ke ƙarƙashin ma'aikatar kula da ilimin harshen Larabci da ilimin addini ta jihar Sokoto. An dai gudanar da taron ne a harabar gidauniyar da ke unguwar Samara a nan birnin Sokoto. Ga ci gaban rahoton. Shugaban kwamitin amintattu na gidauniyar, Farfesa Sambo Wali Junaidu, wanda ke ma shine wazirin Sokoto, ya bayyana cewa ƙarshen taron horaswan kowace daga cikin waɗanda suka amfana za su samu tallafi domin dogaro da kai. A da ya buƙace su da su mayar da hankali kan abubuwan da ake koyar da su domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Kuma lalurorin da an mace a gidan mijinta tun ma kamin ta auren ma suna da yawa ƙwarai da gaske, wanda ya riɓanya na maza sau ninkin ba ninkin.
Da yake magantawa babban baƙo a wajen taron, sakataren zartaswan hukumar kula da harshen Larabci da ilimin addini ta jiha, Alhaji Ahmad Baba Altine, ya bayyana cewa mahalarta taron horaswan sun fito ne daga ƙananan hukumar mulkin Wamako, Yabo, Kware, sai kuma ƙananan hukumar mulkin Sokoto ta Kudu da kuma ta Arewa. Ahmad Baba Altine, wanda ya samu wakilcin daraktan kula da lamuran al'umma na hukumar, Hajiya Jummai Abdullahi, ya bayyana buƙatar da ke akwai ga mahalarta taron horaswan Da su kasance masu tambaya kan duk wani abu da ba su gane ba a lokacin taron horaswan.
Bukata da kuma inda ke son su dogaro da kansu. Mun gode ƙwarai. A madadin ES muna kaddamar da wannan training din ga ɗalibanmu. Allah ya sa mu dace.
Da take magantawa a madadin waɗanda suka amfana da shirin, Malama Sadiya Yusuf ta gode wa asusun bisa ƙoƙarinsa na ganin cewa al'umma sun kasance masu dogaro da kansu. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Masu kallo, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga gidan talabijin na Alu TV mai yaɗa shirye-shiryensa a Sokoto, cibiyar Daular Usmaniya. Ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman a Facebook muna Alu TV News, YouTube Alu TV, da ma sauran kafofin da ma ku iya sauke manhajar mu idan kuka rubuta Alu TV a Play Store domin kallon labarai da rahotannin da muke gabatarwa. To nan kuma ƙungiyar ɗalibai ce 'yan asalin ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa suka kammala taron wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi zazzaɓin cizon sauro ƙarƙashin shugaban ƙungiyar, Comrade Muhammad Nura Garba, tare da sauran mambobin wannan ƙungiyar. Al'umma da dama dai sun bayyana jin daɗin su dangane da ƙoƙarin ƙungiyar ta Asonic, musamman a ƙoƙarin da take na tallafawa al'umma. Ummul Kaltum Ilyas Garba na da cigaban rahoton.
Shirin wayar da kan al'umma akan cutar cizon sauro wanda ƙungiyar matasa ɗalibai 'yan asalin jihar Sokoto ta Arewa suka gudanar ya samu karɓuwa wajen al'umma, inda suke ta yabawa da wannan shirin.
Mun ji daɗi sosai saboda yanayin damana ne, kuma muna da sabro sosai da waza ƙwari haka. So kuma insha Allah mun tabbatar da cewa wannan feshi zai kawar da su.
An gudanar da feshin maganin sauro a wasu daga cikin shiyoyin da suka hada da shiyar Sokoto Sinima, Kofar Marke, Helele, Gandu, Gidan Igwai da ma wasu shiyoyin a cikin jihar. Mambobin ƙungiyar sun bayyana gamsuwarsu akan yadda al'umma suka karɓi shirin nasu na taimakon al'umma da ma jiha gaba ɗaya. Sannan sun yi kira ga gwamnati da shugabannin al'umma da su haɗa kai wajen yaƙi da cutar malaria. Sannan sun yi kira ga gwamnati da shugabannin al'umma da su haɗa hannu domin ganin an yaƙi cutar malaria.
Ina cikin yanayi cikin farin ciki, jin daɗi na ganin yadda na jagoranci wannan aikin, kuma abin yadda ya successful. Duk wanda ya duba ya ga cewa aikin ya yi irin yadda ƙungiyarmu take ga ba ƙungiya ta gwamnati ba ta siyasa ba, ta to da shirya irin wannan abin da samun goyon baya na muhimman mutane waɗanda tsiraruna sun ka taimaka mana, da taimakon Allah wannan abin ya wakana.
Ummu Kaltum Ilyasu, Alu TV.
Karamar hukumar mulkin Shagari ta bayar da tabbacin girki jami'an da za su kula da sha'ani na sufuri, musamman na fasinjoji a jiragen ruwan da aka samar a wannan yankin. Shugaban karamar hukumar, Barista Mai Dawo Kajiji, shi ne da ya sanar da haka a lokacin wato kaddamar da amfani da ababen hawan da aka gudanar a mashayar Lambara, wato da ke karamar hukumar mulkin ta Shagari. Jamilu Musa Mai Shanu na da ƙarshen rahoton.
A wani ɓangare na jajircewar gwamnatin jihar Sokoto wajen tallafawa al'ummomin da ke bakin ruwa a jihar, an samar da kwale-kwalen guda 20 na zamani tare da rigar kariya daga ruwa, sannan aka raba su a ƙananan hukumomi 10 a jihar. A wajen bikin ƙaddamar da su, Barista Kajiji ya samu rakiyar mai baiwa gwamna shawara na musamman kan hukumar raya kiwo, Dande Ango Shagari, da wasu jami'an ƙaramar hukumar. Shugaban ya bayyana cewa kwale-kwalen na zamani za su yi jigilar mutane daga mashayar Kura zuwa Lambara har zuwa Ilelar Dabori da sauran ƙauyukan da ke maƙwabtaka a cikin ƙaramar hukumar Shagari. Ya ce ƙaramar hukumar Shagari ta karɓi sabbin kwale-kwale na zamani guda biyu daga gwamnatin jihar Sokoto. Yana mai jaddada cewa wannan gagarumin aikin zai rage haɗurran ruwa kuma ya inganta walwalar tattalin arzikin al'umma. Barista Kajiji ya yi kira ga masu tuƙa kwale-kwalen da fasinjoji da su yi amfani da su yadda ya dace, tare da sanya rigar kariyar daga ruwa a kowane lokaci don kare rayukansu.
Idan na koma zuwa gare ku, ku jama'a mu da aka kama wannan abu, wannan jirgin, ina kira gare ku da do Allah a yi amfani da wagga dama da Allah ya bamu Na samun waɗannan jirage, kuma a yi amfani da su kamar wadda an ka koya ma su masu aiki da su. Kamin a to da wani jirgin nan, sai da an kira can Sokoto, an kai sun kai kwanaki ana koya musu aiki wanda za a aiki da wanga jirgin da waɗannan rigunan na life jacket, duk an koya musu. Ina fatar da Allah a yi hankuri a bi dokokin nan da an ka ambata. Duk wanda zai shiga jirgin nan ya tabbata a tabbata ya sa life jacket. In Allah ya sa ƙetare ya kai inda zai na ya sauka, ya cire ya ba su wa wanda zai shigowa ya dawo, shi kuma shi amfani da ita su sa ya taho.
A jawabin su na godiya, wakilin Sarkin Marafan Shagari Abdullahi Sannaka Jije da shugaban jam'iyyar APC na yankin Abubakar Umar Sardaunan Shagari da haɗi da shugabannin al'ummomin da suka ci gajiyar shirin sun miƙa godiyarsu ga gwamnati tare da yi wa gwamnan addu'ar alheri bisa wannan kyautatawar. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
To da kuma wannan ne labaran na wannan lokacin suka kammala, sai dai kafin mai sallama ga muhimmai daga kanin su. Tun da farko kun ji cewa gidan talabijin na Alu TV Najeriya ya bayyana cewa yana shirin tura ma'aikatansa a TV College da ke Jos domin samun ƙarin ƙwarewa ta aikin jarida. Haka ma kun ji cewa jami'an wato kula da abinci mai gina jiki na ƙananan hukumomi an buƙace su da cewa su kaucewa karkatar da wato abincin da aka samar domin yara masu fama da cutar tamowa. Da ƙarshe ma kun ji cewa gidauniyar raya ilimi ta Sokoto ta bayyana cewa za ta ci gaba da fitowa da shirin da ke da manufar ƙarfafa mata domin kasancewa masu dogaro da kansu. A madadin kowa da kowa, sunana Aminu Alhussein Amana ke muku fata alheri, mu kasance lafiya.